Ayyukan da sojojin mazajen daga ke yi a cikin ƙasar nan don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, musamman da rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukanta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma, inda a tsakiyar mako wasu sojojinta suka yi nasarar kama wasu mutum biyu da ake zargi da hannu dumu-dumu a harkokin ta'addanci. An kama su ne a Zindigori da Niyakire. Shi dai kama waɗannan mutane ya taimaka matuƙa wajen samar da kwanciyar hankali da zama lafiya mai ɗorewa a cikin wannan yanki, sannan kuma ba shakka zai dagula ma ƙungiyoyin 'yan ta'adda al'amuransu dangane da tsare-tsaren da suke yi na kawo hari daga wannan wuri zuwa wancan. A Tamu, direban wata babban mota ne ta ɗaukar kaya sojojin suka yi nasarar kamawa ɗauke da miyagun kayayyaki masu ɗimbin yawa. Bincika motar da sojojin suka yi ya ba su damar kama waɗannan kayayyakin, wanda ba shakka hakan zai hana a kai ma 'yan ta'adda ire-iren waɗannan kayayyaki da suke amfani da su a yankunan gabacin ƙasar Burkina Faso da kuma cikin yankin Park du W. Sannan domin kyautata mu'amala, dangantaka ta girma da arziki tsakanin sojoji da sauran jama'a farar hula, al'umma ta Tannu ta amfana matuƙa da ƙwararrun likitoci sojoji waɗanda suka je suka riƙa duba lafiyar jama'a tare da rarraba magunguna kyauta ga wasu marasa lafiya su kimanin 100. Dabra da haka, wasu sojojin har ila yau da ke sintiri wajen Wuro Gyalagyo, tare da taimakon al'umma sun gano bam na gargajiya da aka ɗana sun kuma lalata shi. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta a Taknamat, wasu sojojin da ke sintiri a ranar 30 ga watan Mayu sun kama Muhammadu Bolo, ƙahur gwamnan ɗan ta'adda da rundunar jandarmeri ta daɗe tana neman shi ruwa jallo saboda zargin shi da ake yi da hannu a cikin munanan hare-hare da dama da aka kai ma jama'a farar hula, musamman ranakun da kasuwa Innab Gargar ke ci. To a wani ɓangare kuma mu sanar da ku cewa aikin na haɗin gwiwa da wasu sojoji na ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso, Togo da kuma Chad ke yi. Shi dai wannan aikin yana ci gaba da yadda ya kamata a yankin na Tiliya. Shi dai wannan aikin sojojin sun ƙirƙiro da shi ne domin ƙarfafa haɗin kai da kuma ƙara musu hikimomi da dubarun yaƙi iri-iri. To a lokacin da suke wannan aikin, sojojin sun ƙirƙiro fasa'o'i iri daban-daban waɗanda za su ba su damar ƙarfafa mu'amalarsu da jama'a farar hula. Ta haka ne ya zuwa yanzu sojojin suka yi nasarar rarraba ma jama'a farar hula cimaka kimanin ton 80 da suka hada da shinkafa, hatsi, dawa, waɗanda aka rarraba ma sama da iyalai 1,220. A fannin kiwon lafiya har ila waɗannan ƙwararrun likitocin na sojoji sun gudanar da ayyuka masu ɗimbin yawa domin amfanin jama'a, saboda marasa lafiya kimanin 1,410 ne aka samu dubawa, sannan aka yi ma wasu marasa lafiyan 189 tiyata, ma'ana an yi musu operation game da cututtuka masu ɗimbin yawa. Daga ciki akwai waɗanda aka yi ma aiki ga ido, wasu kuma an yi musu aiki ne ga haƙora da dai sauran fannoni masu ɗimbin yawa. Haka zalika ƙwararrun likitocin sojoji sun rarraba sange, wato gidan sauro 9,000 a matsayin rigakafin kamuwa da cututtukan zazzaɓin cizon sauro, musamman a wannan lokaci na damuna mai karatowa. Sannan iyalai masu ɗimbin yawa ne kowace rana ke samun ruwan sha mai tsafta a kewaye-kewayen Tiliya daga sojojin. Makiyaya na yankin su ma ba a bar su a baya ba, domin an rarraba musu ton 50 na kayayyakin abincin dabbobi waɗanda gwamnatin ƙasar nan ta aika domin taimaka musu su ƙetare wannan mawuyacin lokacin na rani kafin kamawar damuna gadan-gadan. A cikin jihar Damagaram, yankin tsaro na uku, sojojin da ke aiki can sun bi wasu motoci guda uku da ake da shakku, ake da zargi ƙwarai da gaske a kansu. A ƙarshe dai sojojin sun yi nasarar tsaye da waɗannan motocin, inda kuma bayan an bincike su a yankin Daura an samu miyagun ƙwayoyi 758,653 tare da wani tarin miyagun kayayyaki barkatai. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, taka tsantsan ɗin da wasu sojojinta da ke Gigimi ke nunawa ya ba su damar kama ƙumusa-ƙumusa guda 70 na Starlink. An kama waɗannan kayayyakin ne a cikin wata mota Hilux. Sannan a wani ɓangare kuma, ganin cewa akwai hanyoyi masu ɗimbin yawa da ake shiga ana zuwa ana zauwa a cikin ƙasar Najeriya, kuma ganin cewa ruwan kogin Komadugu ya daɗa janyewa, to hakan ya ba 'yan ta'addan Eta Islamic damar samun damar shigowa a cikin ƙasar Nijar kusan kowane lokaci, inda suke addaba jama'a masu bin hanya daga Maina zuwa Difa. Ta haka ne a ranar Laraba da ta gabata wasu mutane ɗauke da makamai da suka hito daga Najeriya sun kai ma wata mota hari a daidai Gagamari, inda suka kashe mutum huɗu. Sai dai duk da cewa sojojin mazajen daga sun kai ɗauki a cikin gaggawa, amma ba su yi nasarar kama waɗanda suka kawo wannan mugun harin ba, ganin cewa sun yi nasarar sulalewa sun shige cikin ƙasar Najeriya.
A dalilin wannan harin, hukumomin koli na isar da gaiso su ta ta'aziyya zuwa ga iyalai, 'yan uwa da amnan arzikin waɗanda suka rasa rayukan nasu, tare da fatan Allah ya koroma waɗanda suka samu raunuka sauƙi. To amma kai ɗaukin da sojojin suka yi a cikin gaggawa ya ba su damar kama wasu mutum biyu da ko kaɗan ba a yarda da su ba. Sannan sojojin sun yi nasarar lalata wani tarin kayayyakin aikin 'yan ta'adda da suka hada da mai isansu wanda suke amfani da shi da kayayyakin abinci da waɗansu kayayyaki barkatai da suke hada bama-bamai na gargajiya da su. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na 2 da na 8, game da ƙoƙarin da sojojin ke yi na hana safara ko fataucin miyagun ƙwayoyi, wasu sojojin da ke sintiri wato patrouille a Shirfa sun kama wasu mutum uku da suka shahara wajen fataucin miyagun ƙwayoyin ɗauke da ɗimbin tabar wiwi. A yankin Yamai, inda rundunar 'yancin ƙasa ke gudanar da ayyukanta, a ranar 31 ga watan Mayu da sassafe, wasu sojojin da ke sintiri bisa hanyar Yamai zuwa Torodi sun kama kusan litar 500 na essence wanda aka saka a cikin biduduwa 'yan litar 25 biyar kowanne. To ba shakka wannan kamun shine na bila adadin da sojojin mazajen daga ke yi, wanda kuma ya taimaka matuƙa wajen katse ma 'yan ta'adda hanzari, saboda yana hana musu samun man da suke amfani da shi. Saboda haka ya ku jama'a 'yan ƙasa, maza da mata, babba da yaro, kusan da wannan aiki, wannan gwagwarmaya da sojojin mazajen daga ke yi suna buƙatar haɗin kan kowa da kowa. Kamar ku har hula, ana buƙatar ku taimaka da duk wani labari akan wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. Dalili kenan sojojin suka ware lambobi da kuke iya kira kyauta kowace rana a kowane lokaci domin ba da labarin. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83.
Brazzaville a yau ɗin nan, wanda shugaban ƙasar ta Congo Denis Sassou Nguesso ya aiko shi don sako na musamman. Bayan ya gana da shugaban ƙasa, ministan na ƙasar Congo ya samu ganawa da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, kamar yadda kuke gani. A yau ne aka kaddamar da bikin soma jarabawa nan ta masu aikin hannu BAP a nan faɗin ƙasa baki ɗaya, a faɗin ƙasa baki ɗaya, inda gwamnan jihar Yamai ne Usman Abdu Haruna ya jagoranci bikin tare da halartar babban darakta na ma'aikatar kula da sha'anin ilimi da shugaban makarantar da kuma wakilan uwayen yara, kamar yadda za ku ji ta bakin Muhammadu Sadi Abdu, wakilin iyayen 'yan makaranta.
Lalle mun zo lancement ta BEP. Alhamdulillahi, mun samu wata 9, shekara ta ƙare, ga yaranmu sun shiga classe. Muna fata Ubangiji Allah ya ci da su, Allah bai mai rabo sa'a. Gashi dai gouverneur ya zo da sauran directeur régional da mu parents d'élèves, bureau régional, bureau communal, dukan mu gaba ɗaya ga mu tsaye. Mun zo mun ga an yi lancement lafiya, kuma Allah sa ƙare lafiya.
Haka zalika a can jihar Damagaram an gudanar da bikin soma jarabawa ta BAP. Hadiza Yakuba da Lawal Usain sun aiko mana da wannan rahoton.
A jimilce a fuskar jihar Damagaram, ɗalibai 1,820 ne suka soma ita wannan jarabawar. Daga ciki akwai ɗiya mata 755 a wannan shekara ta 2024 da aka kasafta a cikin santar, wato cibiyoyi guda bakwai, daga ciki cibiya shidda a nan Damagaram, sannan cibiya ɗaya a departament Kintant. A yau da safe ne mataimakin magatakardar na jihar Damagaram tare da rakiyar wata babbar tawaga ya kasance a makarantar Lycée Professionnel Amitié LP Ana domin kaddamas da ita wannan jarrabawar a hukumce. Kafin ya kai ga buɗe envelope da ke ɗauke da takardun ita wannan jarrabawar, ya yi amfani da wannan dama inda da sunan gwamnan jihar Damagaram da bai samu dama halartar wato wannan sabga ba, ƙara ma ɗaliban ƙarfin gwiwa da kuma jan hankalinsu tare da fatan Allah ya ba su sa'a. Daga bisani ya kai musu gaisuwar magabata na wannan ƙasa tamu a sahun gaba, Shugaban Majalisar Ceton Ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Daga nashi waje, darakta na jiha na ilimi Idi Adamu ya bayyana mana ƙarin haske dangance da ita wannan jarabawar.
Examen wannan na aikin hannu ne. Kun san akwai lakuloli wanda suke ba ɗalibai horo na su hito da aikin hannu. Wannan lakuloli sun kashe kashe huɗu. To cikin kashe hudun gudan ne wanda ake cewa CFPT. To shine suke examen yau. Kuma CFPT shekara 2 ake ba su horo. Suna fanni kashi-kashi ne. Mu nan a jihar Damagaram abun filière 23 ne. Akwai inda ba su kai haka, akwai inda suka wuce haka. Tunda akwai abin da ba mu da wanda za su daɗe sati 2 za su yi, wanda ba sa daɗe za su kwana 5, akwai masu kwana 10. Kun sai ya danganta da fannin da ka ɗauka ne. Duka komi da komi ya haɗu, insha Allahu ba wani ɗalibi wanda zai rasa kayan aiki na wannan jarabawa, tunda gwamnati ya riga ya ba mu abin da ya kamata a sai wannan kayan aiki.
Mu bayyana muku da cewa tsawon kwanaki ɗaliban za su kwashe suna ita wannan jarabawar a fannoni na nau'i-nau'i na darussa daban-daban.
Shugaban kwamitin da ke kula da alhazan da ke fuskantar matsaloli a Makka ya yi bayani akan yadda suke gudanar da ayyukan nasu. Kawo yanzu babu wata matsala da aka samu. Ga ƙarin bayani da shugaban kwamitin Ibrahim Seni ya yi ma Fatilan Kwande a can Makka.
Alhamdulillah, kamar da kowa ya sani, cikin COHO akwai kwamiti-kwamiti daban-daban wanda aka sa. Mu muke kula da agaza mutane, a taimaka musu. Kuma agaji dole sai an samu mutane masu wanda suka samu wasu damuwa. Kamar tun Madina akwai mutane wanda ba su ga kayansu ba. Allah ya taimake mu, mun sa a binciko otal zuwa otal wajen da aka sabke alhazanmu, kuma Allah ya sa kowa ya samu kayan shi. Na biyu shine mutane wanda suka samu wani damuwa, kamar dattijawa wanda sun ba su da ƙarfi na yin wasu ayyuka, ko wanda suka yi malati, ko wanda suka samu kaman damuwa wajen hankali haka. To Allah da ikonsa, tun muna Madina akwai kwamiti mai zuwa mai na likitoci sun samu kayan aikinsu. Mun san gwamnati tun muna a Niger, gwamnati ya ba da kuɗi isasshe aka sayi magani kala-kala. Karto-karto wanda aka kawo daga Niger zuwa Makka ya kusa karto 40, kuma ya wuce haka nan. Kuma tun magani ba su iso ba, akwai mutumin COHO mai kula da kuɗin yana sayo mu ordonnance. Dan gwamnati ya ce wanda suka zo haji sun zo ne wajen ɗakin Allah. Shi ma gwamnati ya taimaka ka a bar su, in mutum bai da lahiya ya tafi ya nemi magani ko ya sayi magani. Gwamnati ya ɗauki wannan, ya kawo likitoci wanga ba da magani kyauta ne. Maganin da ma za ka sha ma kyauta ne, gwamnati zai sayo maka shi. Kuma alhamdulillah, tun da muka fara ba a samu matsala babba ba. Abu biyu muka gani, akwai wata mace wanda ta samu damuwa wajen hankali. Kun san an zo cikin wanga irin taro, in mutum ya tsufa ko bai taɓa irin wanga tahiya ba, ko mutum ya ɓace, hala za a gan shi zai samu damuwa. Amma Allah da ikonsa ana nan ana yi mata magani kuma hankali ya kwanta. Na biyu akwai wanda ya samu rashin lahiya. To likitocinmu suka yi mashi magani, amma suka ce abun dole sai an kai shi hospital. Hospital na nan ga na Makka. Kuma ana yi wa a yi mashi operation. Amma alhamdulillah muna nan muna tare da shi. Duka abin da ya kamata a nemo mashi na magani, wannan kuma COHO hannun gwamnati yake, za mu ɗauki wannan nauyin. Amma bayan wannan za mu ce mutane wanda suke nan ga daga Madina zuwa Makka babu insha Allah wani mushkila, sai alheri. Kuma mun gode ma Allah wanda ya ba mu wanga dama.
Sai mu koma a can jihar Damagaram kin, inda mataimakin magatakardar jiha ya kaddamar da bikin soma Sayar da abincin dabbobi a farashi mai rahusa. Rakiya Adamu tare da Lawal Usaini sun aiko da wannan rahoton.
Jihar Damagaram jiha ce da take kumshe da kashi 1 cikin 4 na arzikin dabbobin ƙasa. Ganin yadda kiwo ke taka rawar gani wajen bunƙasa arzikin ƙasa, wannan ya sa gwamnati da masu hannu da shuni kawo tasu gudunmuwa don tallafa ma makiyaya a wannan lokaci na farkon damina da makiyayan ke buƙatar abincin dabbobi. Jihar Damagaram ta dace da ton 200 na wannan ciyawa ta algadab. A lokacin da yake kaddamar da soma sai da wannan abinci a farashi mai rahusa, mataimakin magatakar ranar jiha Halidu Adamu ya nuna farin cikin shi game da wannan fusa'a ta gwamnati da masu hannu da shuni na taimaka ma makiyaya don ganin kiwo ya bunƙasa. Ya kuma isar da godiya zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Abdulrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. A ƙarshe ya kira da cewa daga yanzu al'umma na iya zauwa don sayan wannan ciyawa. Daga nashi waje, darakta na jiha na ma'aikatar kiwon lahiyar dabbobi Hassan Adam ga abin da yake cewa.
Alhamdulillah, mun samu ton 200, akwai ton 500,000 na aliment composé an fara kawo su, an kawo mai kashi mai yawa. Akwai disa ta hatsi wanda aka kai wa kowace commune, sun tashi 2,500 ton. Ga CCA ta kawo, ga FAO ta kawo 50 ton, ga Prolac, alhamdulillah.
Za a sai da duk bahu na wannan ciyawa a jika 2 da dala 100. Mu na muku da cewa a gurin wannan sabga an samu kasancewar mai daraja sarkin Fulanin Damagaram, Tambari da kuma wakilan makiyaya.
Jami'an tsaro FDS na ci gaba da ayyukansu da suka saba na kare al'umma da dukiyoyinsu, inda a kowane mako ake aiko da sakamako. Ga sakamakon wannan makon da Baro Azuka ya shirya.
Game da